La'ana ta tabbata kan duk wanda ya taɓa manzona. Allah da gargaje mana shi, karka bar shi ya ƙara numfashi.
La'ana ta tabbata kan duk wanda ya taɓa manzona. Allah da gargaje mana shi, kar ka bar shi ya ƙara numfashi.
Makagi gabanka na zo yau ni Aisha tunai kuka, dan zuciya tana yin zugi, zafi take tana suka. Wawaye suna taɓa ruhi na, ya za a yi na bar kuka? Allah rugurguza su su kare kadda su kara numfashi. Ya Rabbana, da zafin raina yau zan mayar da mai zafi, wanda yake taɓa ruhina kullum abin yana ƙarfi. Sai da har ta kai wani zindikin malami ya yo ƙarfi, yake yin abin da ya so ga ma'aikin marabu karya shi. Mu zuciyar mu san shi ta saba, kullum da shi take kwana. Ƙaunarsa ta wadata jikina, kullum da shi a ruhina. Duk wanda zai taɓa min manzo na, ko da ubansa yayi suna, sai na ragargaje shi da kalmomin hallaka in zage shi.
La'ana ta tabbata kan duk wanda ya taɓa manzona. Allah da gargaje mana shi, kar ka bar shi ya ƙara numfashi.
Allah ka kirkiro da musiba saukar akan siya kafi, ta dinga ƙona hanjin cikinsu, dukkan jikinsu yayi zafi. Ruwan jikinsu ya zama dalma narkakkiya a ya shafi. Iskar da za su shaƙa ta zama virus, hana su numfashi. Gani da ji ka ɗauke gare su ya Rabbi, amsa roƙona. Dukkan abin da za su ya zama musiba gare su sarkina. Ko da abinci za su ci ya zama garwa shi gunsu mai kuna. Ruwa na shan su raba a sanya jini, zuciyarsu ta yi kaushi. Ka sanya wa al'umma jin haushi a tashi in sun zo. Ka sa mu ta nuna ƙiyayya gunsu ya Rabbi don manzo. Ka nuna wa dukkanin su rasul ne shi kaɗai gwarzo. Kowa ya daina ƙaunar ɗayansa har shugaban su shafe shi.
La'ana ta tabbata kan duk wanda ya taɓa manzona. Allah da gargaje mana shi, kar ka bar shi ya ƙara numfashi.
Shi shugaban su sanya wuta ta bala'i a ransa mai ƙarfi. In za ya sha ruwa ya tsaya a wuyan makoshinsa ya yi zafi. Ka sa masa yana cikin wuyan ta toshe shi ya kafi. Ya kasa ci da sha, magana ka hana shi ya ƙara jin haushi. Ya Rabbana, halitto annoba sabuwa ta dame su, sannan ka yo ruwan tufa na ka saukar cikin gidajensu. Ya Rabbana, ka aiko ƙwari su ta cizon idanunsu, kada ka bar ɗayansu ya huta ko da sakan ka dame shi. Yau muna cikin wani ruɗaɗɗen zamanin rashin daɗi. Kowa ya kwara baki ya dinga haushi, zancensa ba daɗi. In ban da ma rashin imani, wa zai yi wa ɗa wani kauɗi? Har ta kai yayo ɓatanci, ya kalikin mu shafe shi.
La'ana ta tabbata kan duk wanda ya taɓa manzona. Allah da gargaje mana shi, kar ka bar shi ya ƙara numfashi.
Ya Rabbana, ka sa Jibril ya mare su muka ƙarshen su, ya tarwatsa su duka a inda suke, Rabbana ka tashe su. Ka ƙara ƙara sanya bala'i yayyo tsiro a ƙirjinsu, Ya damu zuciyarsu da ciwo, ya al'aliyu sanya shi. Shiru wajenmu zai zama aiki in dai ana taɓan sarki. Sai in ta tsara sabon raddi, saƙon da zan yi ba sauƙi. Sai dai in ƙara roƙo annoba kansu in kwa har sinki. Mu za mu ƙara yin ɗamarar yaƙi, zuciyar mu ta yi kaushi. Nan zan tsaya cikin raddin, amma ban gaza da roƙo ba, domin kwa gayyato da musiba ba za ni daina nema ba. In dai ba za a dinga faɗin girman annabinmu ya kai ba, ni kan ba za ni daina faɗin kowaye ilahu ture shi.
La'ana ta tabbata kan duk wanda ya taɓa manzona. Allah da gargaje mana shi kar ka bar shi ya ƙara numfashi.
Mai kara annabin nan Aisha ce mai kishin ka maulana. Zan so ka ƙara yi min jagora cikin son ka manzona. Duk wanda ya nufin ɓatancin to kar ka bar shiga tana. Dukkan isa tana hannunka, ka nuna su daina numfashi. Allah ka ƙara ƙara abinka, dukan maƙiyansa su kuka. Duk wanda za ya motsa cikinsu sai Jibril ya sauka. Ya dinga fatali da shirinsu da su don isar masoyinka. Shi ko ka dinga tsara salati don babu